Jagaba sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aje aikin yi mar salati kullum bai kuma daina ba. Mala'iku suka shagaltu da aikin yi mar salati kullum ba su daina ba. Allah ta'ala ya kira masu imani ya ce duk mai imani ya riƙe salatin annabi ne aikinsa. Shine wanda Sheikhul Islam, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: ya kai shugaba, ina roƙonka fa kulli shafi'an, ka zame min mai ceto, ina son ka zame min mai ceto na, ya shugaba sallallahu alaihi wasallam, ka zamo min mai ceto, ya shafi, ya wanda Allah ya sa maka suna shafi'ul umma. Fa kullu man siwaka faqirun li shafa'ati, duk wanda ba kai ba yana cikin talaucin buƙatar ceton, mu'linu, ba kuma ɓoye ba, a fili, tun daga annabawa suna neman hakan. To ai duk wanda ba kai ba yana neman ceton a gurin Allah, kuma a fili ba magana boyewa. Allah kai tsira da aminci ga wannan shugaban, salati da salami wanda babu yankewa gwargwadon girman matsayinsa a gurinka ya Allah. Baya ka ya ƴan uwa, kullum mu sake cin ɗamara ta tsoron Allah maɗaukakin sarki. Musamman ana iya mutum ya ji alamun mai tsoron Allah ne shi, Allah ya gan shi inda ya umarce shi, kuma Allah kada ya gan shi inda ya hana shi. Idan aka yi wannan kuma sai a ji ƙaunar abin da Allah yake da shi na rahama yana shiga cikin zuciya. Bibiyar ayyukan da za su samar wa ɗan adam yardar Allah sai ya dinga jin daɗinsu a zuciya. ‘Yan uwa, Allah Maɗaukaki sarki ya kawo mana wata aya guda ɗaya, amma idan muka sa ta a faifan sikeli za mu ga ta tattare alkhairan duniya, ta tattare alkhairan addini. Shine Allah ta'ala ke cewa da mu: inna Allah ya amuru. Allah yana ba da umarni, umarnin umarni na wajibi, ma'ana dole Allah yake ba da wannan dokar mu bi. Yana ba mu doka da umarni da me? Bil adali, mu zamanto adalai, wal ihsan, mu zamanto masu kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, kuma ka ɗan sanwa makwabcinka, ɗan uwanka na nasaba ko na makwabtaka, komai kankanta. Abu uku. Wayan ha Allah ta'ala kuma ya hana mu, lallai kada ya ga mu, ya hana mu anil fahsha, dangane da alfasha. In aka tambaye ka menene mafi ƙarancin alfasha, shine maganar da idan ka sake ta kawai ga kaga ɗanka sai kunya ta kama ka. Ma'ana abin nan da ka faɗa bai kamata ɗanka ya ji ba, sai kunya ta kama ka. To shine mafi ƙarancin alfasha. Wataƙila ko da magana ce za ka iya yin ta a gurin wani sa'anka ba matsala, to amma ita ɗin ma da matsala, tunda dai ba ka son wannan abin ɗanka ya ji, akwai zubar da mutunci a ciki, za ta iya shiga cikin layin alfasha. Wal munkari, Allah ta'ala ya hana munkari, duk wani abin da baka so, to wani ma baya son wannan gare shi. Kai da baka son sa gare ka, to wani ma haka, tunda baka so Allah kar kai ma wani. Wal baghi, Allah ta'ala baya son zalunci. Ya izukum, Allah ya ce yana jan hankalinku masu hankali su wa'azantu, la'allakum tazakkarun, wataƙila ba mamaki kwa wa'azantu. In mun duba wannan ayar, 'yan uwa, za mu ga ta tattare mafi yawan aikin alkhairin da Allah ta'ala yake so bayi su ɗauka, kuma ta yi hani ga abubuwa da yawa na sharri da Allah baya so bawa ya ado da shi. Allah ta'ala a farko ya ba da horo da yin adalci. Adalcin nan da shi ne sama da ƙasa ta tsaya, da shi ne al'amura suka gyaru, da shi ne samammu suka iya rayuwa cikin kwanciyar hankali. Da adalci ne ɗan adam zai tsaya ya yi wa kansa adalci tsakanin bautarsa da Allah Maɗaukakin sarki. Mafi girman zalunci shine mutum ya kangare wa Allah Maɗaukakin sarki, mutum ya ɗauko wani abu ba Allah ba ya sa shi a mahallin Allah, to wannan shine babban zalunci. Yana daga adalci, yan uwa, ai ƙoƙarin tsayar da sallah, ai ƙoƙarin bayar da zakka, ai ƙoƙarin tsayawa Da hududu na shari'a, duk inda aka ce maka shari'a ta gindaya abu kaza, to ka tsaya inda shari'a ta gindaya ma. Ma'ana har ma ka dinga nisatar kar ka ƙetara, ba ƙetarawar kaɗai aka hana ka ba, har kusanta ma. Tilka hududullahi a wani sai ta kai fala ta'taduha, ga dokokin Allah kar ku tsallaka. Maliku ya ce a'a, ni ban ƙarasa nan ba. Tilka hududullahi fala taqrabuha, kar ku kusanci gurin bari ku tsallaka. Da ka shari'o'in Allah lallai yana daga adalci tsayawa da haƙoƙin Allah cikin dokokin nan nasa, da kuma tsayawa da haƙoƙin iyaye. Sau da yawa wani Allah yakan jarrabe shi da iyaye, to ya haƙuri, irin tasa ibadar kenan, in ya daure zai ci jarrabawa. Da tsayawa da haƙoƙin makwabta, al'aqarib, dangi na kusa, kar mutum ya zamanto inuwar giginya, can nesa yana cilla alkhairai, amma ga ƙanin uwa, ga ƙanin uba, ga wa shaƙiƙi, ga ƙani shaƙiƙi, suna cikin ramayau, amma duk duniya ka cika ta da alheri. A makusantanka ake buƙatan ka fara kulawa da su. Wal jiran, ma'aikin Allah ce game da makwabci, sai da na ji zaton Jibrili yana gaya min, yana gaya min, yana gaya min, nace kar fa a jima kuma aya ta sauka a ce a cikin dukiyata magaji na yana da kaso kaza. Da kuma abokan mu'amala, kai musu adalci. Ba ka san su cuce ka, to kai ma kar ka cuce su. Yana daga adalci yanwa tsayawa da adalci cikin hukunci da gudanar da jama'a. Alƙali Shuraihu ya ba mu misali. Wata rana Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya taɓa manta inda ya ajiye wani kaya nasa, an ce silke ne. Wani bai hude sai ya tsinta. Sai na Ali da ya gani sai ce silke na ne. Bai hude ce ba naka ba ne, nawa ne. Ya za a yi? Mu je gaba. Sai aka je gurin alƙali Shuraihu. Alƙali Shuraihu ya ce na Ali, me kake da'awa? Ya ce silke na ne da na taɓa manta inda na ajiye shi, na gan shi a hannunsa, ya bani kayana. Aka tambaye bai hude, naka ne? Sai ya ce nawa ne. Ya aka yi ka same shi? Ya ce yanzu mutum da abin sai an tambaye aka yi samu? To sai na Ali kawo shaida, ba shaida. To amma abin da ya bashi mamaki shi bai hudan, da aka zo gaban shari'a, ina mai ƙara gani taso ka tsaya, ina wanda aka yi ƙara gani taso ka tsaya, ba wanda aka ba kujera ya zauna saboda shi ne wani. Sai da aka tabbatar silke sai na Ali bai samu hujja ba, aka danka bai hude kayansa. Bai hude da ya ga tsabar adalci na hukunci sai ce alkali, dama akwai gwaji da nake so in yi na adalcin wannan addinin, yau na gan shi da ido na, a bashi kayansa. Sai na ce ni kuma tunda har ka gane adalcin addini na halatta maka shi. To kaga akwai buƙatar adalci daga masu hukunci. Mutane su kasance idan dai magana ce wani ya ce, kar ka yi gaggawar hukunci, sai a ce ai a tambaye shi, shin wai an ce ka ce? Sai ce eh na ce, amma ga abin da nake nufi. Ba a shari'a kunne ɗaya, ba kuma a ɗora hukunci akan zato. Duk wanda ya ɗora hukunci akan zato babu shakka zai ciji yatsa. Yan uwa, Allah ta'ala yana son adalci ga ainihin wajen karɓan ƙara ko wajen ba da shawara. Wanda ya kawo ƙaran nan na nesa da kai ne ko kuma kusancinka ne, maƙiyinka ne ko masoyinka ne. Allah ta'ala ya gaya mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kinku da waɗansu mutane kada ya hana ku ala Allah ta'adilu, ku kasa yin adalci. Allah ce idilu, ku yi adalci, hu aqrabu littaqwa, shi ya kusanta bai da tsoron Allah madaukakin sarki. Yana daga adalci yan uwa, kayi wa mutane mu'amala ta cika alƙawari. Abu kaza zaka iya shi, eh zan iya. Abu kaza zaka iya, a'a ba zan iya ba. Idan kai wannan ka ƙara girma a idanun wanda kace masa ba za ka iya ba, don yafi kai masa ƙare za ka iya ka kasa yi. Ka cika abin da kai masa alƙawarin za ka yi, da kuma gaskiya cikin magana, da kuma yin adalci. Wani na ji an ce ka ce ban yi zaton haka daga gare ka ba, sai ce a'a ban ce ba, in ma na ce ni ga abin da ce kuma da wani nake nufi. Saboda haka ana buƙatar al-insaf. Dukkanin abin da ka san ba naka ba ne, haƙƙinsu ne, ka ba su cif cif.
Abin da kake zaton za su yi maka, abin da ka gani kuma ka yi haƙuri. Wannan shine ake sayan girma. Abin da yake nasu ne ka ba su, abin da yake naka ne aka kawo ma shi aka samu, to madalla, Allah ya sa albarka. Yana daga adalci, yanwa, mutum yi wa kansa adalci wajen zamantakewarsa na iyalai. Matayanka, lalle ka zamanto adali tsakaninsu wajen tufatarwa da mu'amala ta zamantakewar aure. Kar ka fifita wani akan wani cikin ƴaƴanka, wannan yana sanya darewar gidanka bayan tafiyarka zuwa lahira. Idan kyauta ce in ka bai wani, to ka sami irinsa ka ba wani, ko kusa da shi ka ba wani. Wanda baka bashi baka bashi wani, wane ina san da kai lokacin ka na tafe, in Allah ya kai mu kai ma zaka samu. Yan uwa, dukkanin wannan yana daga abin da malamai suke son bayi su dinga lissafa su abin da Allah yake buƙata su wa kansu arzikin sa. Sannan Allah ta'ala sai ce ina kiran ku da ihsani, kyautatawa. Ma'anar kyautatawa tsakaninka da Allah, ibadar da za ka yi masa a gaban mutane, to in ka ɓuya a ɗakinka ka kashe fitila, irin ta za ka yi. Irin wanda ka yi cikin duhun dare, to in ka fito cikin jama'a irin ta ake buƙatan ka yi. Ma'ana kenan ka bauta wa Allah saboda shi ne Allah, ya cancanta a yi masa haka saboda shi ne Allah. Kullum ina ba da labarin addinin ya tsohuwa da shi Muhammadu Bello ke cewa raja'ana ila dinil ajaiz ba'da ma taqasara baharun dunahunna buhuru. Da muka buga muka ce kai mu koma kan addinin gyatumaccen. Aka ce gyatuman nan me ya faru? Tace na yi imani da Allah. Iya kina da dalili? Tace ina dalili mana. Me ya dalili? Tace saboda shine Allah. Ba shikenan an huta ba? Saboda haka lallai a samu ihsanin ibada tsakanin bawa da Allah saboda Allah shine Allah, da kuma a dinga muraqabar Allah. Yanzu idan na buya na yi abu kaza, to Allah fa ya gani kuma ya sa an rubuta, kuma za a dawo min da abina, kamar maganar da na yi a wayan ana son ta dawo, za ta dawo. Da kuma jin tsoron Allah madaukakin sarki, jin tsoron Allah na khaufu da khashiya. Jin tsoron Allah na khashiya shine ana jin tsoron Allah saboda girman Allah, irin jin tsoron da babba yake wa iyayensa, ya kai matsayin shi yake ciyar da su, amma idan an ce abu kace wallahi ina jin tsoron kar Alhaji ya ji maganan nan, ina jin tsoron kar Hajiya za su doke ka ne. A'a, tsoro ne na ganin girma. Da kuma tsoro na khaufu, irin tsoron da yaro yake wa babansa, in ya ji an ce ni na yi, ai lalle jikina zai gaya mu. To ba waye wa Allah jin tsoro yana da azaba, yayi wa Allah jin tsoro saboda Allah ya isa a ji tsoronsa. Da kuma abin da ake ce da shi raja'i, fata. Allah, zatan da muke da shi gare ka ya Allah, raja'in da muke da shi gare ka ya Allah, shine rangwame da afuwa ba azaba ba. Wannan ana kiran shi ihsani zuwa ga Allah, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Akwai kuma ihsani zuwa ga bayin Allah. In kaga mutum zai yi abin da ba mutuncinsa ba ne, do Allah ja shi gefe ka raɗa masa, wani ba girman ka ba ne, ba matsayin ka ba ne. Nasiha kenan. Ka ilmantar da shi cikin abin da bai sani ba, baka san cewa akwai kaza yana biyo bayan kaza ba, ka ilmantar da shi. Sannan kuma idan kana da girma, ka yi mutane aikin girma, kar ka yi mutane aikin kaskantattu. Ka san idan aikin girma ne, mutum ya san yanda manya suke aiki. Wato aikin babba akwai muru'a da mutunci a ciki. Wato ka ba da, ka nuna wa mutane kai fa mutum ne mai mutunci. Sannan ɗan abin da yake da kai ya tare da kai na hannunka, mabukacin da Allah ya aiko shi gurinka, in kana da iko ka bashi, ka gode wa Allah, ba kai ka tafi roƙa ba, kai aka zo roƙa. Inda ba ma ganewa kenan kullum, to ni kaɗai ne a ganin, a'a ba kai kaɗai ba ne, kai Allah ya nuna wa duniya cewa rajul khairi ne kai, mutumin alkhairi ne kai. Kuma ka gode wa Allah, da Allah ya ga dama kai za ka tafi nema gurin wani, sai Allah ya rufa maka asiri, yau kai za a zo nema gurinka. To ɗan abin da kake da shi wanda ba zai ƙeƙasa ma aljihu bayar. Yana daga ihsani yanwa aikata dukkanin alheri saboda al'umma, da yin afuwa ga wanda ya kasance mai munanawa. A dinga tausasa magana, a dinga yawan sakin fuska.
A dinga kyakkyawar ɗabi'a da wato ga musulmi, ya zamanto ɗabi'arka ita ce dillaliyar addinin nan naka. Gina ga kyautata ƴan uwa, lalle makwabci ba kai ihsani kaɗai ga ka kyautata masa kuma. Allah ta'ala a kalma ta gaba sai ce a baiwa zilqurba, dangi na kusa. Kalmar wa'ati zalqurba ɗin nan, Allah ta'ala ya keɓanci zalqurba da ambato a nan saboda maslaha ce babba a ciki. Allah ta'ala ya ambaci irin wannan wajen sau 11 a wannan babban littafi nasa. Yana daga cikin kyautatawa ƴan uwa, yana daga cikin abin da ake buƙata zilqurba ɗin nan, a tausasawa wanda ke ƙarƙashinka yake maka hidima, ko mutum ne ko dabba, banda zagi. Kar ka ɗora musu abin da ba za su iya ba. Idan ka ɗora musu, ka taimaka su yi. Allah ta'ala sai ya hana abubuwa guda uku. Ya ce ya hana alfasha. In an ce alfasha, dangogin kaba'ira, manya da wanda ake ganin su ba manya ba, amma a gurin Allah zunubi babu kankani, duk zunubi babba ne. Tunda an ce itacen dafa giwa da kwaɗi dai ake tara shi. Don haka ƴan uwa, ai ƙoƙarin nisantar abin da ya kasance laifi ne a gurin Allah Maɗaukakin sarki, musamman yanda annoba ta yaɗu ta wannan abar social media. Kana magana an ka kafa kanka kyamara, amma fa kana zaton kana magana da jama'ar masallaci ne, kana magana da miliyoyin mutane ne. Ya riga tafi, ba mai sake dawo da shi, ko daidai kai ko ba daidai kai ba. Sai dai idan ka gano ba daidai ba, ka sake yin wani faifan ka ce abu kaza da ne jama'a ba daidai ba ne, to watakila a samu sassauci. Allah ta'ala daga dangogin alfasha akwai zubar da jini da kisan kai. Gashi ya yaɗa tsakanin al'umma, shaye-shaye ya yawa, ayyukan banza sun yawa, haure-hauren gidaje sun yawa. Al'ummar da muke kiran sallah aƙalla kullun sau 5, amma mu ya mu muke wa kanmu wannan ta'addancin kisan kai. Anya ba za mu tuhumci kanmu, anya kuwa Allah ba wani abu aka yi masa ya jarrabe mu ya mu ba? Lallai a kula da wannan. Allah ta'ala ya haramta dangogin zina fili da ɓoye. Allah ta'ala ya haramta cin riba, kuɗin ruwa. Ma'aikin Allah saboda girman kuɗin ruwa da yake so a gano, sai ce in za a sa sisin kwabo na sisi na dirhami akan sikeli, to in ana so a gwada nauyinsa sai dai a nemo zina 46 a sa a sikeli, watakila sa nauyi iri ɗaya. Wannan dan tsawatarwa ne. Dama in nasi ya zo yana ɗaukan tarhib, yana ɗaukan targibi, yana ɗaukan tahziri, yana ɗaukan tamfiri, fuska huɗu. Targibi a kwadaitar, tarhibi a sa kaga kwarjinin abin karkayi, tahziri a tsorata hakar kai, tamfir a sa ka guji abin. Yanwa yana daga cikin alfasha algus, hada sabo da tsoho, mummuna da kyakkyawa cikin kasuwanci. Yana daga cikin alfasha yaudara da ainihin sauran manya-manyan zunubai kamar irin su riya da irin su girman kai da irin su wulaƙanta halittar Allah. Wannan yana daga cikin manya-manyan dangogin sabo. Allah ta'ala sai ya tsoratar dangane da munkiratul akhlaq, shine wal munkar. Duk wata dabi'a mummuna a kiyaye ta. Mummuna dabi'a ɗin nan, ko a cikin aiki ko abin da yayi kama da shi, mummunar dabi'a wanda dabi'a ce kai baka son wannan dabi'ar a raba maka ita, to da Allah kar kai muni ita, kuma kar ka raba muni ita. Kamar yadda Allah ta'ala ya hani gabarin zalincin halitta, la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kar kai zalunci in kana da iko. Fazlu masdaruhu ya hawi ila nadami. Shi zalunci komai kankanta yana kai ga mutum ya ciji yatsa har ya gutsire yatsan. Yace tanamu ainaika, idaniyarka tana bacci, wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta idansa ya bushe ya kasa bacci. Yad'u alayka, yana addu'ar Allah ka kwato min zalunta ta da aka yi. Wa ainallahi lam tanami, idaniyar Allah ko bata bacci. So da aka wanda aka zalunta bai yi bacci ba, wanda aka roka baya bacci. To zalunci kuma kanta yana sa a ciji yatsa. Yana daga cikin abin da ake buƙata ko da yaushe Mutum ya zamanto yana nema wa kansa, yana roƙawa kansa kyakkyawar makoma a wurin Allah. Yanwa, muna da tsananin buƙata a wannan ƙasar da muke rayuwa a cikinta na mu tsaya tsayin daka mu roƙi Allah. Za ka sha mamaki, dukkanin wato auqatul ijaba da maqamatul ijaba, mutane shedan yana ziga su, ai ba sai an yi addu'a ba, ai muna da dabara muna kaza. A'a, a gurin Allah ba a wannan. A cikin dabara taka rushewarka take. Muna buƙatar addu'a. Ma'aikin Allah ya ce da mu, wanda aka buɗe wa ƙofar ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, to an buɗe masa ƙofofin rahama da babu iyaka. Ma'aikin Allah yana cewa babu wani abu da Allah yake ganin girma a matakin farko irin bawa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Allah ta'ala yana cewa ka gaya musu ya shugaba, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. In dai kaga an baka damar addu'a, to kamar dama an shirya a baka ne aka ce amma a bari sai ka roƙa. Da haka ƴan uwa, mu dage da addu'a. Kuma shi Allah ta'ala idan ya kalli raunananmu zai biya bukatunmu. Idan zai dakata masu ɗagawarmu, Allah ta'ala zai yi watsi da mu. Allah kar ka yi watsi da mu. Alfarma annabinka, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah mun roƙe ka, mun daga hannu, kar ka ƙyale mu da ƙarfi ko dabara mu a wannan ƙasar. Ƙasar nan Ubangiji ta shawo wata gangara. Allah mun roƙe ka, Allah kai tadarukinta, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka kwararo wa ƙasar nan arziki da aminci da kwanciyar hankali ta inda muka sai da inda ba ma zato. Alfan annabi ka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, ga bayinka, wasu a ƙwaryar masallaci, wasu a haraba, wasu suna inda sauti yake kaiwa. Allah ka san sunan kowa, ka san kamannin kowa, kuma ka san abin da zuciyar kowa ta karanta. Allah mun roƙe ka, Allah kai mana, ka gaggauta mana, ka sa mana albarka da alkhairi a ciki. Magabatanmu Allah ya kai rahama zuwa gare su. Tarbiyyar da suka yi mana mun gode, Allah ya saka musu alkhairi. Yanda suka sha wahala dan mu rayu, suka sha wahala dan mu zama na kirki, Allah ka ba su gidan aljanna. Abin da ke tsakaninsu da kai ya Allah ka kau da kai gabarinsa. Abin da ke tsakaninsu da bayinka cikin karamcinka ya Allah ta'ala ka ɗauke musu. Allah mun roƙe ka, Allah ka ba mu aljannaka dan rahamaniyarka, ba dan aiki ba, dan rahamarka Allah ka ba mu aljannaka. Allah ka sa wuta ba ta da rabo a jikinmu saboda annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, ga bukatunmu nan, ba mu da hannun da za mu sa bukatunmu su zo gabanka a biya sai ta hannun annabi. Allah mun sako su a hannun annabi. Allah ka amsa mana wannan addu'a saboda wannan annabi. Allah mun roƙe ka, waɗansu bayi wanda suka roƙi mai musu addu'a, Allah ka san su, ka san bukatunsu, Allah ka biya. Akwai waɗanda muka yi alƙawarin yi wa addu'a, su matsakanin mu da su addu'a ta alƙawari ce. Allah ka san su, ka san bukatunsu, Allah ta'ala ka biya. Ka ba su abin da suke nema, ka kiyaye su abin da suke jin tsoro saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu bayan Allah masu ba mu ruwan sha, da mutumin da yake kula da harkokin masallacin nan, musamman Alhaji Umar mai rauda ɗin nan, mai rauda store ɗin nan, Allah ya kawo ƙarshen rayuwar mahaifiyarsa. Muna fata Allah ta'ala ya mata afuwa, Allah ta'ala ya mata gafara, ayyukan alkhairan da ta yi Allah ta'ala ya ninninka shi, kuma Allah ya ba shi haƙuri da shi da ƴan uwansa, Allah ya ba su juriya, Allah ya ba mu guzurintar da su baki ɗaya. Allah ta'ala ya mata afuwa, ya mata gafara, Allah ya danka ta a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Khalifa Allah ya kai rahama zuwa gare shi. Hidimar da yawa alqur'ani da addini, Allah ya ninninka alkhairansa. Ayyukan alheri da ya fara iyalai suka dora, Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema, saboda annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, mu bayinka ne, kai Ubangijinmu ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Dukkanin abin da ya dame mu Allah ka magance, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka iya, dukkanin abin da muke jin tsoro Allah ka ije, dukkanin ayyuka da harkokinmu Allah ta'ala ka tsaya mana. Allah kar ka bari mu galabaita, Allah kar ka bari mu tozarta, Allah kar ka bari mu kunyata, Allah kar ka bari mu tsaraita, Allah ta'ala kada ka bari mu kasa. Alfarmar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وبحاجات من أوصانا بالدعاء عليم، فقضها وأجلها وبارك فيها رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
Daidaita sahu, mu haɗa kafaɗa.